Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Laraba, kwanan wata 13 cikin watan 10, watan Oktoba, shekara 2021, inda za mu ji fassaran Open Heavens Devotional kan jawabinmu ya ce, tambaya ce, ana masu bayyana takun ruhaniya? Ana masu bayyana takun ruhaniya? Inda aka ba mu karatu kuma yana daga Korintiyawa ta fari Sura 11 aya 1 zuwa 2. Korintiyawa ta fari Sura 11 aya 1 zuwa 2 ya ce, "Ku yi koyi da ni kamar yadda nake koyi da Almasihu. Ina yaba muku ne don kuna tunawa da ni cikin kowace harka, kuna kuma riƙe ka'idodin nan kankan daidai yadda na baku." Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Nasi har yanzu yana daga inda muka yi karatu, wato Korintiyawa ta fari Sura 11 aya 1. Korintiyawa ta fari Sura 11 aya 1 ya ce, "Ku yi koyi da ni kamar yadda nike koyi da Almasihu." Korintiyawa ta fari Sura 11 aya 1, "Ku yi koyi da ni kamar yadda nike yin koyi da Almasihu." Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin wannan. Amin. Kaunataccen Ubangiji, sako akan jawabin da ya ce ana masu bayyana takun ruhaniya. Ana masu bayyana takun ruhaniya. Kaunataccen Ubangiji, duk da yake gaskiya ne cewa akwai masu tafiya cikin ruhaniya a cikin jikin Kristi a yau, duk da haka abin takaici ne cewa irin waɗannan mutane kaɗan ne, wato masu rayuwa tsarkakkiya ga bin dokokin Allah Ubangiji. Idan muka dubi Tessalonikawa ta fari Sura 1 aya 6 zuwa 7, Tessalonikawa ta fari Sura 1 aya 6 zuwa 7 ya ce, "Kuma kun zama masu koyi da mu da na Ubangiji, bayan da kuka karɓi kalma cikin tsananin wahala da farin ciki na Ruhu Mai Tsarki, domin kun zama abin koyi ga duk masu ba da gaskiya a Makidoniya da kuma Akaya." Abu ɗaya da za mu iya koya daga manzannin da shine cewa sun karɓi kalmar Allah da farin ciki. Duk da haka, Kiristocin zamani a yanzu haka suna da dabai ta zaɓar wani ɓangaren maganan Allah ne don su yi biyayya. Wato yanzu za a ga cewa Kirista ana zaɓen abin da za a bi a cikin kalmar Allah. Kaunataccen Ubangiji, wannan shine abin da yake faruwa a zamanin yau. Har yanzu bai tsaya nan ba, za a ga cewa masu wa'azi su ma suna zaɓen irin sako wanda za su kawo wa ikkilisiya, wato suna neman sako irin wanda bata kasance matsayin laifi ga mai sauraro ba, ko da yake mai sauraro na bijirewa. Kaunataccen Ubangiji, bari kowane mai hidima na Allah ya kula da waɗannan kalmomi. Haka kuma kai da kake koyawa wani, wato tambaya ce ake yi, to kai da kake koyawa wani baka koyawa kanka ba? Wato idan mutum ya zama mai hidiman Allah ne, abin da yake koyaswa a ga cewa yana bayyane a rayuwarsa. Haka kuma aka tambaya, kai mai wa'azin mutum kada ya yi sata, shin kai fa ka bar yin sata?
Kai da kake cewa kada mutum ya yi zagi ko kada mutum ya yi zina, shin ka bar yin zina? Kai mai kin gumaka, shin kana aikata haram, wato abin da Ubangiji bai yarda mana ba? Za mu ga wannan a Romawa Sura 2 aya 21 zuwa 22. Romawa Sura 2 aya 21 zuwa 22. Kaunataccen Ubangiji, banda gargaɗin masu aikata mugunta da masu zunubi game da mugunta, mai tafiya cikin ruhaniya dole ne ya rayu ta abin da yake wa'azi. Wato duk abin da mutum yake wa'azinsa ya zamanto abu ne yana yinsa kuma ana gani. Dole ne Krista ya haskaka da haske kamar haske a wannan duniya, kamar yadda Matta Sura 5 aya 14 ya umarce mu. Matta Sura 5, Matthew Sura 5 aya 14. Yana rayuwa bisa maganar Allah da kuma Ayyukan Manzanni Sura 1 aya 1. Ayyukan Manzanni Sura 1 aya 1 yana cewa na dukan abin da Yesu ya fara yi da kuma ya koyar. Wato idan muka dubi Ayyukan Manzanni Sura 1 aya 1 nan, inda ya ce na duk abin da Yesu ya fara yi da kuma koyarwa. Wato Yesu bai yi koyarwa kawai ba, a'a, Yesu ya yi koyarwa ya kuma aikata abin da yake koyarwa. Almajiran farko kuma sun yi wa'azin bishara kuma sun yi rayuwa bisa ga kalmar Allah da suke koyarwa. Sun yi wa'azin bishara da kalmominsu da salon rayuwarsu, wato wannan yana bayyane cikin rayuwarsu. Kaunataccen Ubangiji, ya kamata Krista ya saita tafarkin marasa bangaskiya. Wato me ake nufi a nan? Mu zamanto mu ne masu bayyana irin taku ta ruhaniya, domin waɗanda ba su ba da gaskiya ba su ma su ga irin rayuwarmu na bangaskiya, haka su yi sha'awa su kuma shigo cikin wannan tafarkin su zama tsarkakku. An kira mu domin mu zama misali ga tsararmu, wato wannan tsaran. Yesu Almasihu ya ce a cikin Matta Sura 5 aya 18, 16, ku gafarce ni, Matthew Sura 5 aya 16 ya ce, bari hasken ku ya haskaka a gaban mutane domin su ga ayyukanku masu kyau, haka kuma su ɗaukaka Ubangiji wanda ke cikin sama. Allah yana tsammanin Kiristoci a matsayin jakadun Kiristi a wannan duniya. Hakan nan kuma a yi rayuwa ta misali, wato a zama kamilai waɗanda mutane za su duba su gani su kuma yi koyi. Kaunataccen Ubangiji, kada a kunyata Allah a cikin rayuwa. A'a, ko ta yau ko ta kullum, a nuna a zamanto ana rayuwa cikin sunan Yesu, kada a yi rayuwa wanda bai cancanta ba. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon wannan. Amin. Inda aka ja hankalinmu yau, addu'a ce aka ba mu, kuma kan jawabin addu'an yana cewa, ya Uba, da fatan za a sanya ni mai bayyana tafiya cikin ruhaniya domin miliyoyi su zo cikin mulkinka ta wurina, a cikin sunan Yesu mai girma. Amin. Maimaitawar addu'a: ya Uba, da fatan za a sanya ni mai bayyana tafiya, wato mai bayyana takun ruhaniya. Hakan nan kuma a yi amfani da ni domin a ja miliyon-miliyon na mutane zuwa cikin mulkinka a sunan Yesu mai girma. Amin. Kaunataccen Ubangiji, a karatun Bishara a Shekara. Muna cin gaba da Sarakuna ta Biyu daga Sura 6 zuwa 10. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara. Muna cin gaba da Sarakuna ta Biyu, Sura 6, Sura 7, 8, 9 har zuwa 10. Kaunataccen Ubangiji, bari wannan Laraba ta zama mai alheri, mai wadata. Mu yaɗu cikin albarka, mu zamanto mu ne jikadai na Yesu Kiristi wanda muke bayyana taku irin ta ruhaniya. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam.